Halin yanzu muna tare da wato wanda ya ci gasar Rariya, wato sabuwar fim da Rahama Sadau ta sakar a intanet, a inda a cikin lokacin nan da ake shagalin bikin sallah aka saki fim din a Fin House Cinema. To bara mu ji daga bakin shi ko ya ji a lokacin da yayin da aka ce shine ya lashe gasar Rariya. Ka gaya wato masu kallon mu wato sunanka da kuma sauran bayanai.
Ke assalamu alaikum, sunana Muhammad Kasim, wanda aka fi sani da M Class, kuma ina zaune a Brigade, ina attending BUK. So lokacin da muka yi wannan gasar da aka fito da result din, I was like, "Wow, as in, how comes?" Nake mu ba wai gaskiya ba wai mun yi dan mu ci gasar ba, mun yi da saboda yadda muke son Rahama Sadau ne, kuma yadda muna mata fata alkhairi. We just want to show how happy we are about the new film. So shine muka tantance mu dan je dan rehearsal kadan, mu dan gwada kawai saboda ta san da mu ne kawai, shine abin. Kuma sai Allah ya ba mu sa kuma muka lashe gasar.
To a mazaunin wato masoyar wato Rahama Sadau, me za ka iya cewa ga irin yanayin fina-finan da take ta sakarwa a kwana biyun nan, kuma sa'an nan me ra'ayinka game da wannan sabuwar fim da ta saka na Rariya?
To ita Rahama, as in abin da sa nake, as in suna fito da fina-finai ne masu ma'ana sosai, wanda in ka tsaya kalle su dole sai ka ƙaru da rayuwarka. A rayuwarka za ka ga abubuwa kuma reality, ba wani film trick, tana yin film ɗinta ne based on real life. Shi yasa nake son fina-finanta. Kuma gaskiya akan Rariyar nan, gaskiya I really enjoy the film. So jiya ina cinema ɗin duk muna tare da su gaba ɗaya. So the film was very interesting and it was like educative kuma.
To wani sako kake da shi ko fatan alheri ga ita Rahama Sadau a halin yanzu?
To gaskiya saƙon da ke da shi kawai ta ci gaba da gashi, ina yin ta ne 100%. Kuma da Allah kada saurari masu data da wani abu, duk wani abin ci gaba idan dai na alkhairi ne, Ubangiji Allah ya sa ta da ita, kuma Allah ya raba ta da sharrin masada da kuma sharrin makiya.
Shikenan, me kuma wani sako kake da shi ga masoyanka to wanda suke binka a koyaushe?
Ok, to masoyana kuma ina so dai na gaskiya ni na marasa ma da zama ku godiya wallahi, amma Ubangiji Allah ya bar zumunci, kuma Ubangiji Allah ya kawo kowa ranar na ɗaukaka shine.
To godiya muke a halin.
Ke na gode sosai.